Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign wanda malam yake gabatarwa a kowane lokaci, musamman yanzu da muka shiga ainihin shigar rana burjin a Surɗan, wanda malam yake bayani dangane da masu burjin Surɗan don su fahimci ya abin yake da kuma waɗannan kwanukan nasu ne. Ku biyo mu don jin yadda malam zai ci gaba a kashi na uku a wannan bayani. Akaramakallahu, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To kamar yadda muka sani a baya, mun tsaya a bayanai masu muhimmanci na wannan lokaci da muke ciki da kuma wannan burjai. Kuma Allah ya yarda yau za mu ɗora a kan bayaninmu.
Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi fassala ayati liqaumin ya'lamun. Tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Alhamdulillah, masu wannan burji na Sultanu, wato ma'i.
Na'am.
Idan aka ce ma'i, ɓangaren ruwa kenan. Amma ruwan wanda yake na ƙorama.
Na'am.
Kaga kamar burjin Aƙarabu, shi ruwa ne amma wanda yake
a tsaye.
Ruwa ne wanda yake ƙanƙara ne, amma irin tafasasshen ƙanƙara za mu ce.
Subhanallah.
Ƙanƙara ne shi. Akwai kowane burji idan an ba da siffansa, kamar a misali a ce usudu nari, kaga nari ne amma kuma wuta ne irin na ƙarƙashin dutse da na cikin jeji.
Na'am.
Kaga wutan kala-kala ne.
Wuta kala-kala.
To haka su ma siffan ruwa ɗin.
Na'am.
To shi wannan Sultanu ruwa ne da yake na ƙorama.
Na'am. Mai gudana.
Yawwa.
Na'am.
Sannan kuma siffansa a cikin, wato a cikin kama, kaman siffa irin na ƙwari. A cikin ƙwarin da ya fi kama da su. Ya fi kama da ƙwaguwa da kuma wato mene ake ce mata, dokin kunama.
Na'am.
Yawanci masu zama a karkara sun san wannan.
Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma itatuwan da yake wakilta a cikin itatuwa na jeji su ne madaidaita. Itatuwa masu madaidaitan tsayi.
Na'am.
Ƙasashen da ya kamata ya je neman kuɗi don samun buɗi da ɗaukaka su ne akwai yankunan da suke da teku.
Na'am.
Duk yankunan da yake da teku to za a iya zuwa wajejen ya neman kuɗi.
Na'am. Na'am.
Zai samu alkhairi sosai a wurin. Da yankunan gabashin duniya.
Na'am.
Da kuma yankunan Afirka da kuma yankunan Tirmiz. Shi Tirmiz nan ne aka haifi Imamu Tirmizi.
Na'am.
Da kuma Hanawanda da kuma Nahawanda, akwai kuma China. Ita ma kaga China garin Sultan ne, Sultan za su samu kuɗi a ƙasan China.
Na'am.
Insha Allahu. Ita ma ma'i ce.
Na'am.
Da Armenia da Dubai. A jikin ɗan Adam shi ne wannan burji na Sultan yana wakiltar zuciya da ƙirji da hannaye.
Na'am.
Insha Allah sai haƙarƙari.
Na'am.
Sannan kuma a halin yanzu rana ta samu digiri 2.2 a burjin Sultan.
Na'am.
Tauraron kamar ma'i yana muƙarana da Mushtari a gida ɗaya.
Na'am.
Tabbas wannan lokaci mai kyau ne sosai. Wannan lokaci mai kyau ne sosai, musamman ga 'yan kasuwa masu neman jalabin kasuwa don su haɗa wani jalabi na kasuwa da kuma neman janyo jama'a akan sabga.
Na'am.
To wannan lokaci ne da za a samu alkhairi ta ɓangaren kasuwa da kuma fara kasuwanci don samun inganci da ɗaukaka, wanda idan aka fara to in Allah ya yarda wannan sana'an za ta ɗore har abada.
Masha Allah.
Za a more ta ‘ya'ya da jikoki.
Na'am.
Wato ya kamata a kafa ta a yanzu, duk in dai ana da irin wannan sana'a a kafa ta a cikin wannan watan da muke ciki.
Na'am.
Daga 21 June ɗin nan zuwa 22 July.
Na'am.
A wannan lokutan.
Masha Allah.
Haka ma wannan lokacin yana da matuƙar muhimmanci a wajen masu ƙulla hannun jari.
Na'am.
Da kamfanuka.
Wannan lokacin duk mai son ƙulla hannun jari da kamfanika to ya ƙulla. Kamar yadda jiya da muka faɗa mu ce 'yan boko masu neman aiki da kuma masu zuwa neman aiki kamfani da masu zuwa neman alfarma ko ta fuskan siyasa, to su je a wannan lokutan. Da kuma masana'antu daban-daban. To lallai a wannan lokacin babu nadama akan kulla magana harkan kasuwanci. Amma kuma a wannan lokacin akwai zamba cikin aminci, sai an yi taka tsantsan a san wa za a kulla da shi ɗin.
Gaskiya ne.
Yawwa, saboda akwai zamba cikin aminci a wannan lokutan. Yawwa, abubuwan ne da yawa.
Gaskiya ne.
Yawwa, sannan musamman idan a kafin shi a fara wannan sana'a ka zo an tantance maka wanda ya kamata ka yi da kuma abokan hulɗan da ya kamata ka kulla da su ɗin. Ka kai da kashi ma. To da kuma addu'a na buɗi ɗin da dafa'i. Allah da za a samu ɗaukaka. To a wani ɓangaren kuma tauraron rana yana tarbi'i da Zuhal, abin da yakan nuna cewa sarakuna da masu mulki za su buƙaci zuwa neman goyon bayan mabiyansu. A wannan lokacin da kuma neman goyon wato goyon bayansu da kuma isar da buƙatocinsu. Haka ma yana tabbatar da samun ƙarfin iko ga ƙasashen Larabawa. Da kuma samun ɓarna a wasu ɓangarori.
Subhanallah.
Nasu. Za su yi ta aikata saƙonni tsakaninsu. Su shugabanni kenan. Za a yi ta aika shugabanni, za a yi ta aika, za a yi ta musayan saƙonni. Malamai da shehannai za su samu farin ciki sosai a cikin wannan lokuta. Haka ma masu burjin sulɗanu yana da kyau su dage da sadaka. Su dage da sadaka sosai da yawan alkhairi da addu'a, musamman bayan sallah asubahi in suna da buƙatuwa a wajen wasu manyan mutane, insha Allah za su iya zuwa a irin waɗannan lokuta. Wannan lokacin musamman ranar Litinin idan suka nufa za a samu nasarori a kan al'amurka, kuma su yi ƙoƙari su yi zoben burjinsu a wannan lokuta. Garuruwan da ya kamata su je neman kuɗi ko su zauna don samun buɗi da ɗaukaka a Najeriya su ne: muna da Kano, Katsina, Kogi, Niger, Rivers, Port Harcourt da dai sauransu. To addu'o'in da ya kamata masu burjin ma'i, duk wani mai burjin ma'i ya kamata ya yi a wannan lokutan don samun buɗi da ɗaukaka shine ya sattaru ƙafa, ya sattaru ya razzaƙu, ya sattaru ya razzaƙu ƙafa 1111. Sannan kuma za su yi wuridin la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, shi kuma za su yi shi ƙafa biyu. Insha Allah masu burjin ma'i kenan. A wannan lokacin. In Allah da za su samu buɗi da ɗaukaka fiye da inda suke tunani. Sai masu burjin nari su ne muke faɗa yanzu ko?
Eh.
Himlu da Asadu da Ƙausu.
Na'am.
Shine Sagittarius kenan, Ƙausu a turance.
Na'am.
Za su yi wuridin ya hadi ya badi'u ƙafa 150.
Na'am.
Sai iyaka na abudu wa iyaka nasta'in shi kuma ƙafa biyu ya isa.
Na'am.
Sai masu burjin a turabi kenan su ne akwai jadayu, sumbula, akwai sauro.
Na'am.
Su kuma za su yaga furu ya halimu ƙafa 750, sai hasbunallahu wa ni'mal wakil ƙafa 450, za su samu buɗi da ɗaukaka insha Allah.
Amin.
To sai masu burjin hawa'i, muna da jauza'a, muna da mizan, muna da dalu.
Na'am.
Su kuma za su yi wuridin ya saburu ya Kabiru ƙafa 550.
Na'am.
Sai wallahu ya asimuka minan nas 1111.
Na'am.
In Allah ya so yadda za su samu buɗi da ɗaukaka fiye da inda suke tunani.
Na'am.
Duk kuma abin da suka tasa a wannan watan za ka ga ana samun nasara da alkhairai shi ma fiye da inda ake zato.
Na'am. Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah. To wannan sai a saurare mu a kashi na gaba. Kamar da muka gaya muku karatun na da yawa. In Allah ya so ya yarda ɗaya bayan ɗaya za mu dinga kawo muku bayani akan masu wannan burji na sultanu maza da mata.
Masha Allah.
Insha Allah kam.
Alhamdulillah, masu kallon mu a kun ji yadda bayani ya zo dalla dalla daga bakin malam, musamman waɗanda aka ba ainihin addu'o'in da ya kamata su yi, kowanne burji ya ji yadda irin addu'ar da zai gabatar a wannan kwanuka. A al'adar wannan shirin, kafin mu karkare shirin, akwai masu tambayoyi da suke mana da wanda suke turo tafukan hannunsu. A karamakallahu, a yau a masu tambaya suna tambaya ne akan auren Dauda da Khadija, ya wannan auren zai kasance?
To.
To alhamdulillahi, a auren Dauda da Khadija aure ne wanda yake mai albarka. Ana haihuwa 'ya'ya na ƙaruwa, ana haihuwa kuɗi na ƙaruwa.
Na'am.
Eh, akwai shuhura in dai ana addu'a. Akwai wadata da dukiya, mafi yawanci ma yana zaune harkoki za su dinga zuwa masa.
Na'am.
Eh, ma'ana dai duk mai suna Dauda idan ya auri Khadija yana samun ɗaukakan da ya wuce zato.
Na'am.
Insha Allah.
Bakar makallawa, akwai a masu wanda suka turo mana tafin hannu. To a yau ga wani tafin hannu wanda ni ba zan iya tantancewa ba. Eh, na mace ne ko namiji ne, amma dai sai a yi bayani dangane ga ainihin wannan mai hannu.
To, mai wannan tafin hannu dai tana cikin ƙunci da fargaba da damuwa.
Subhanallah.
Kuma lallai akwai alamun za a musu rashi.
Na'am.
Eh, lallai za a musu wani rashi dai na kusa ne. Kuma za ta samu damammaki wanda zai zamana za ta dinga hulɗa da manyan mutane wanda sai abin da ta so za su bi.
Na'am.
Eh, abin da suka so shi za su bi kawai. Za ta samu iko akan manyan mutane.
Na'am.
Kuma shekarar nan za ta samu buɗi fiye da inda ake zato.
Alhamdulillah.
Eh, da biyan buƙatu. Amma tana cikin damuwa.
Masha Allah. Na'am.
Eh, dafa'i za a dage da shi ga kuma yawan mafarkai.
Na'am.
Eh, insha Allah.
To masu kallon mu duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri, amma ku sani cewa muna ƙara maimaita muku za ku iya turo tafukan hannunku ta wannan lambobi da kuke gani a gaban akwatin talabijin ɗinku don ku yi magana da malam don ya ƙara gaya muku cewa ga abin da yake damun ku. Kana an yi jan hankali ga masu burjin sulɗanu za su iya fitar da zoben su a wannan lokacin, wanda har za ka buƙaci zobenka na hadimi ko wanda kake da buƙatar za a baka shi don ka samu buɗi ɗaukaka a rayuwarka. Sannan kuma an yi mana bayani dangane da inda masu wannan burji za su je don samun kuɗi ko kuma yawan ainihin matar da ya kamata su aura ko macen da ya kamata ta auri mijin. A to alhamdulillahi, Abubakar Hussein Aramma nake cewa ku biyo mu dangane da ku ji sababbin shirye-shiryenmu. Wasalamu alaikum warahmatullah.